Jirgin yaƙin sojoji ya hallaka ƙasurgumin ɗan bindigar nan Alhaji Shanono da mabiyansa. Jama'a, barkanmu da haka, barkanmu sake saduwa cikin wannan sabon shirin wanda yake zuwa mu kai tsaye da Arewa Media Cup. Ko kuma ta gudanar subscribe. Rundunar sojojin saman Najeriya ta hallaka ƙasurgumin shugaban 'yan ta'adda Alhaji Shanono da wasu mayaƙansa guda 17 a jihar Kaduna. Alhaji Shanono da 'yan tawagarsa sun baƙunci lahira ne a wurin wani taro a Ukuban, wani ƙauye mai nisan kilomita 131 daga jihar Kaduna, lokacin da jirgin rundunar Operation Whip Punch ya musu lugudan wuta a ranar Talata. Wani babban jami'in hukumar sojojin saman Najeriya ya shaida wa manema labarai cewa samamen da jirgin NAF ya kai ya yi sanadiyyar sheƙawar 'yan ta'adda da dama tare da rugurguza maɓoyarsu. Ɗaya daga cikin irin waɗannan farmakin da jirgin ya kai a jiya 9 ga watan Agusta ya hallaka sanannen shugaban 'yan ta'adda a jihar Kaduna. Wannan nasarar ya biyo bayan samun bayanan sirri a jiya cewa ƙasurgumin ɗan bindigar nan Alhaji Shanono ya shirya taro da mayaƙansa a ƙauyen Ukabbo, kilomita 131 daga jihar Kaduna. Nan take jirgin Operation Whip Punch ya tashi zuwa wurin. Da haka muka kawo ƙarshen labaran, kar ku manta ku danna subscribe.